Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 22 na marubuciya Rahama Kabir. Har yanzu dai muna ɓangaren Batul. Sai wajen ƙarfe 5 na baro gidanmu bayan na sha faɗa da nasiha a wajen su kaka. Baba shi ma ya dawo daga aikinsa ya ɗaura da nashi faɗan. Duk dai akan na yi haƙuri akan duk abin da Habib zai yi mini, na zauna a ɗakina. Haka na shiga Napep ya ƙaraso da ni ƙofar gidanmu. Na zare 500 da muka yi da shi na bashi, don ba zan iya jure in shiga gida in fito in bashi kuɗi ba, don ina da su. Na ja akwatina na ƙasa na tura ƙofa na shiga gida. Ba kowa a tsakar gida sai dai ina jin dariyar su Habib da matar shi. Raina ya yi mugun sosuwa, amma da nake na wuce na shiga falonmu. Ina buɗe labulen falon a daidai lokacin da na ji saukar filon kujera a fuskata. Na yi saurin dafe idon filon ya same ni, na ƙarasa shiga ciki, sai da suka shiga kallona ina kallon su. Nan da nan na ga annurin fuskar Habib ya gushe, ya ce cikin faɗa, "Ya za ki shigo ba za ki yi wa mutane sallama ba?" Na turo baki cikin jin haushin tambayarsa ba tare da na ce komai ba, ya shiga nuna ni da yatsa. "Ba zan ɗauki rashin hankali ba, kuma ki shiga ɗaki ki aje kayanki ki fito ki shiga kicin ki ɗaura mana abincin dare." "Dama saboda haka ka ce na dawo kenan?" Na watsa masa tambayar ina jifansa da wani irin kallon tuhuma. "Ko da saboda haka ya sa na ce ki dawo, ai na isa tunda ni mijinki ne, idan kuma kina so ki nuna min ban isa ba sai na gani." Hmm kawai na ce na bi matarsa da kallo domin na ga atamfar jikinta iri ɗaya da wanda yake na sayarwa na da na bari a gida. Sai na ja jakar kayana na wuce ɗakina na aje akwati na cire hijabi na ninke, kana na buɗe wardrobe. Ina don in duba kayan sana'ata sai na ga wayan sai tsiraru. Da sauri na fito daga ɗakin na same shi a falo suna hira cikin nishaɗi. "Habibi na atamfofina da takalmana da na ce a adana min a wardrobe ɗina." "Batul, me yake damun ki ne da za ki tsare ni da tambayar kamar kin bani ajiyarsu?" Mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Na tsaya ina karantar yanayinsa na ce cikin sanyin murya, "Idan ma wasa kake yi tun wuri ka fito mini da su, to ko siyar da su ka yi ne kai. To ko siyar da su ne ai baki saki tuhume ni irin haka ba," ya faɗa. Tsabar yadda ya shayar da ni gubar mamaki lokaci guda wani ƙululun baƙin ciki ya tokare mana maƙoshi, yawuna ya kafe, na kasa furta kalma ko guda. Face kallon da nake yi masa tamkar shashasha. A fusace ya yi ƙoƙarin barin falon yana bambami. Cikin zafin nama ne jarumtar riƙo rigarsa, idona har rufewa suke tsabar masifar da ta zo mini wuya. "Dole na tuhume ka domin kai na ce ka adana min su a wardrobe. Wallahi lazim matuƙar da kayana ka haɗa kayan akwatin nan da na gani a jikin matarka, to sai ka biya ni kuɗina ko kuma ka ci gaba da angwancewa da amaryarka a ofishin 'yan sanda. Ke kuma ki fara shirin amsa sunan bazawara. Habib, ban san cewa kai kara da kiyashi ba ne sai yanzu da ka ɗibar mini kaya kai auren cin amana da su. Wato ka ci moriyar ganga, kaya da koranta. To ban mutu ba balle ka ci gadona, in kuma ka ƙi ka bani ko don tsohuwarka da ta sanya ka ƙara aure." Ban kai aya ba ya sharara mini mari hagu da dama. Na kurma ihu saboda tsananin zafin da ya ziyarce ni. Cikin ɓacin rai ya ce na fice masa daga gida na tafi gidanmu a sabunta mini tarbiyya har zuwa lokacin da ya buƙaci na dawo, don ba zai lamunci cin fuska ga mahaifiyarsa ba. Sannan kaya ya yi amfani da su ya haɗa akwatin matarsa kuma ba zai biya ba, tunda shi ne ya bani jarin da na fara sana'ar.
Don haka na tafi kotun ƙoli iyakar shari'ar na kai ƙararsa. Sai ya fice daga ɗakin kamar guguwa, ya bar ni da baki buɗe cike da tsantsar mamakin butulcin da ya mini. Na tsuguna a kan gwiwata ina kuka tamkar raina zai fita. Sosai abin da Habib ya mini ya ƙona min rai, sannan ma cin amanarsa ya matuƙar karya mini zuciya. Ban zaci haka daga Habib ba kwata-kwata. Da ana sanin ƙaddara tun kafin ya faru da ba zan taɓa auren shi ba. Da kuma ana ƙwanƙwasa maza a san halinsu kafin aure, to ta tabbas Habib bai samu matar aure ba. Haka na dinga hasaso abubuwa da yawa a zuciyar tsanar da nake yi mishi. A yanzu ya ƙara ninkuwa, a lokaci guda na nemi son shi na rasa, na ƙara tabbatar da so yana zama ƙiyayya, wanda kuma gashi na gani a kaina. Jikina sam ba ƙarfi saboda abubuwan da Habib ya mini, ya gama karya mini garkuwar jikina. Na sa hannu na share hawayena na miƙe cikin samun ƙarfin zuciya don ina jin nima ba zan iya ci gaba da zama a gidan Habib ba. A yanzu zuciyata ta bushe, ko ganinsa ba na son yi. Matarsa na ji ta ja dogon tsaki ta miƙe daga zaunen da take tana cewa, in dai namiji kike yi wa kuka haka to kin yi asara, kuma ba ki gama ganin komai ba. Sannan duk baƙin cikin ki da ni zama daram a gidan Habib, mutu ka raba takalmin kaza. Sai ta wuce ɗakin ta ta shiga tare da banko ƙofa. A lokacin ne na ji tashin mashin Habib ya wuce, sai na yi murmushin takaici ina ƙara goge hawayen da ya gangaro mini a kunci. Sam bata bani haushi ba domin tausayi na ji ta bani akan makauniyar hanyar da take ciki na son Habib, wanda ni a yanzu ko dishi-dishin dishi-disan son shi ma bana jin shi a raina har sai tsantsar tsana. Kuma ita ɗin ma ban ga abin da zan yi wa kishi ba don na fi ta kyau da fasali nesa ba kusa ba. Sannan ni yarinya ce sosai a kanta, kuma na tabbatar sai Habib ya gwada mata asalinsa tun da har ya yi mini, saboda duk matar da Habib zai gwada wa so bayan ni ce. Kuma inda akuyar gaba ta sha ruwa nan ta baya za ta zo ta sha, a juri zuwa rafi wata rana tulu zai fashe. Na sauke ajiyar zuciya mai ɗumi na shiga ɗakina na mayar da hijabina na ja akwatina na ɗauki jakata na saka a kafaɗa na fito daga ɗakin tare da saka makulli na kulle na fice daga gidan. Ina jin a zuciyata ba ni ba gidan Habib har abada, dan ba a yanzu ba bana buƙatar auren gaba ɗaya. Napep na tara na wuce gidanmu wanda a lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Da muka isa na sallami mai Napep na shiga cikin gidan, sai dai duk matan gidan suna ɗakunansu. Da alama su ma sallar suke yi don a lokacin masallacin layinmu suka idar. Sai na wuce ɗakinmu na aje komai, na fito na ɗauro alwala, na koma na gabatar da sallah. Ina zaune a kan sallaya na idar da sallah, sai ga Yadiko ta leƙo tana kira Ma'ida iyar Hansa'u za ta aike ta. Dan dama a ɗakin suke kwana, sai ta ganni a dadduma muka haɗa ido, tuni ta ƙarasa shigowa ciki cike da kallon mamaki take jefana da shi, ta kasa riƙe mamaki tana cewa, me ya dawo da ke kuma Batul? Shi ya sa na dawo gida a sabunta min. Shi ya ce na dawo gida a sabunta min tarbiyya. Me kika yi masa? Yanzu Batul ba za ki ji magana ba ko? Ina ce ɗazu da za ki wuce sai da muka haɗu muka yi miki faɗa sosai akan ki danne zuciyarki ki yi haƙuri kuma. Ya Dikko kina ina ne? Muryar baba ne ya ƙwala mata kira a tsakar gida har ya katse mata maganar ta ta fita da sauri tana amsawa. Na'am malam, sannu da shigowa. Gagarin tuwo ki maza ki tuƙa yanzu yanzu kuwa zan talga don har ruwan ya tausa ba baka ji ba malam, ta ce. Ta faɗa lokacin da baba ya miƙa mata leda ta amsa tana magana.
Har ya juya zai fita ta tare shi, ya juyo yana kallonta. Batula ce fa ta dawo gida, wai Habib ya ce ta dawo, muna cikin magana ka shigo. Me yasa zai ce ta dawo bayan shi ya buƙaci ta koma ɗakinta? Ta ce, ke Batula, ina kike? Ki zo ki yi mini bayanin me ya dawo da ki. Na fito da sauri na tsuguna daga gefe. A lokacin kaka ta fito, matar Baba Sale ita ma ta fito daga ɗakinta, Hansa'u ma ta fito, duk suka zuba mana ido. Baba ya ce cikin ɗaura fuska, muna jin ki yi mana bayani me ya dawo da ki. Cikin damuwa na fara ba su labarin tun shiga ta gidan da duk abin da ya faru. Na ƙare maganar ina matsar ƙwalla saboda takaicin bakin cikin da Habib ya ƙunsa mini. Buɗar bakin baba sai cewa ya, to maza ki ɗauko kayanki ki koma, don na kula rashin hankali da rashin haƙuri ke damunki. Batula, kar kishi ya rufe miki ido ki manta halaccin da yaron nan ya yi miki, hala kin mance a yadda ya aure ki, to bari na tuna miki, lokacin kina yawon talla a titi, amma ya ce ya ji ya gani ya aure ki, ya rufa miki asiri. Kin ga ko ya dace ki yi haƙuri da duk abin da zai miki don baki da kamar ɗakin ki a yanzu. Sannan in kin dawo nan me za ki riƙa ci? Kina ganin yadda muke maneji a gidan nan, kuma kaf yaran gidan nan ke ce kika auri miji mai ɗan dama-dama har yake taimaka mana. Don haka ki koma ki ƙara haƙuri. Shi dama wani namiji in ya ƙara aure idonsa rufewa yake, ya dinga wulaƙanci har sai bayan amarya ta zama 'yar gida sosai kafin hankalinsa yake dawowa jikinsa. Baba, Habib ɗin da baka sani ba a baya ba shi ba ne a yanzu, saboda idonsa ya rufe sosai, kuma a yanzu ya kamata ya yi ƙoƙarin faranta mini tunda shi ne ya min laifi, amma sai ya bi ni da baƙaƙen magana har da marina, sannan ƙarin takaicina kayan sana'ata da ya kwashe ya haɗa akwati da shi. Dalla ki rufe mana baki, ko da kayan ɗakin ki ya kwashe ya yi amfani da su bai zama hujjar da zai saka ki dawo gida ba, kuma ko kin mance shi ne ya baki jarin kayan har kike sana'ar. To dan ya yi amfani da su bai dace ki damu ba, na tabbatar zai mayar miki da kuɗinki. Dan Allah baba, da an kira shi an masa magana akan wulaƙancin da ya fara mini, wataƙila ya ga girman ku ya sassauta mini, amma in na koma haka nan wallahi ba zai ci gaba da ganin kimata ba har matar tashi. Batula, idan baki mayar da hankalinki ba zan baki mamaki, kuma ba zan kira shi ba, dole ki koma ki yi haƙuri saboda aure ibada ne, kuma duk rayuwar nan cike yake da ƙalubale. Sannan daga yau kar na sake ganin ƙafarki kin zo gidan nan da sunan yaji. Idan kika kuskura kika kaso aurenki, wallahi ba gidan nan ba, sai dai ki koma can wajen uwarki tunda kin yi gadon bakin kishinta da rashin haƙuri, kuma zan tsine miki ki bi duniya. Ai ba ke kaɗai ba ce ‘ya a gare ni, ga kunan da yawa Allah ya bani. Kuka na fashe da shi mai tsanani, ban taɓa zaton zan riske haka a gidanmu ba. Babu wanda ya goyi bayana, sai ma ta sani a gaba da suka yi suna taimun faɗa. Daga bisani ne kaka ta rarrashe ni, ta bani haƙuri a kan na tashi na koma gidana. Wannan shi ne rana zafi inuwa ƙuna. Na so a ce sun fahimce ni sun karɓa mini ‘yancina a gidan Habib. Da a ce ko da zan koma su kira shi su yi magana a fahimci juna ko yaya sun san mini mutunci. Amma yanzu na san komawata a haka wani shafin wulaƙanci ne zai buɗe mini. Haka na miƙe ina jinjiri saboda tashin hankali, na shiga ɗakinmu na ɗauko kayana na wuce su a tsakar gida suna ta mayar da magana. Babu wanda ma na ce wa sai an jima, na ja akwatina na yi waje ina matsar ƙwalla. Kewar mahaifiyata ya cika mini zuciya, na tabbatar da tana gidanmu ba za ta bar na tafi haka ba, dole ne sai ta rarrashe ni da maganganu masu sanyaya zuciya. Kuma na san ita za ta fahimce ni kuma za ta yi ƙoƙarin sama mani mafita.
Yanzu na ƙara tabbatar da rashin uwa babban gibi ne ga rayuwar yara da babu uwarsu a gidan uba. Har sai da na ji ko na tafi ƙauyen mamanmu na same ta a can ko za ta sama mani maganin damuwata, amma furucin da babe da zan fito na cewa idan na kuskura na biya wani waje ban wuce gida ba bai yafe mana ba. Haka ya sa na tari Napep na wuce gida, ina jin zuciyata kamar za ta fashe saboda ƙunci da baƙin cikin halin da nake ciki. Na tabbatar wani shafin ƙaddara ce ta buɗe a cikin rayuwata wanda hakan zai sa na fuskanci ƙalubale da yawa, sai Allah ne kaɗai zai fidda ni. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.